Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Juma'a 28 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiya. Fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci 'yan Najeriya mazauna ƙasashen ƙetare da su bayar da gudunmawar da suke da ita da kuma ƙwarewarsu da dukiyoyinsu wajen ci gaban Najeriya. Tinubu ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis a ƙasar Japan a wani taron tattaunawa da 'yan Najeriya a gefen taron ƙasa da ƙasa kan ci gaban yankin Afirka ƙasar ta Japan. Yana mai cewa Najeriya na ƙara haɓaka ta fannoni daban-daban. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi gargaɗin cewa tana duba yiwuwar shiga yajin aiki a faɗin ƙasar nan, inda ta zargi gwamnatin tarayya da gazawa wajen wato mutunta yarjejeniyoyin da suka yi na farfaɗo da kuɗaɗen jami'o'i a Najeriya. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Christopher Piwuna ne ya bayyana hakan a ranar Alhamis a yayin taron manema labarai a jami'ar Jos da ke jihar Plateau. Ya ce matuƙar gwamnatin ta gaza wajen biyan buƙatun ƙungiyar, za ta ɗauki matakin tafiya yajin aiki. A nan ma dai ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU ta yi watsi da shirin gwamnatin tarayya na bayar da lamuni ga ma'aikatan jami'o'i a faɗin ƙasar nan. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Christopher Piwuna ne ya bayyana hakan a taron manema labarai a garin Jos a ranar Alhamis. Ya ce shirin bayar da lamunin wato da shirin bayar da lamunin ya fi dacewa gwamnatin ta sanya hannu kan yarjejeniyar da suka cimma da ita. Gwamnatin jihar Delta ta ce ta samu nasarar mayar da yara akalla 2,000 da ba sa zuwa makaranta a cikin shekara ɗaya da ta gabata. Shugaban ƙungiyar kula da ilimin bai ɗaya ta jihar SUBEB, Samuel Mari, ne ya bayyana hakan a lokacin da yake zantawa da manema labarai a ranar Alhamis a garin Asaba, babban birnin jihar. Ya ce hakan na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin jihar na daƙile matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta. Wasu 'yan ta'addan Boko Haram a jihar Borno sun hallaka wasu jami'an tsaro huɗu da suka hada da soja ɗaya da jami'in ɗan sanda ɗaya da kuma wasu jami'an sa kai biyu a wani hari da suka kai wa manoma a unguwar Dalori gari mai tazarar kilomita 12 daga garin Maiduguri, babban birnin jihar. 'Yan Boko Haram ɗin sun kai harin ne a ranar Litinin a lokacin da haɗin gwiwar jami'an ke baiwa manoma kariya a gonakinsu. Daga duka takaitattun labaran kenan, amdarin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tare nake cewa fatan za mu yi sallar Juma'a lafiya. Juma'a.